أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu da ainihi cika wannan alkawari a wannan rana domin gabatar da wani wato martani zuwa ga karatun da ɗaya daga cikin 'yan uwa ya gabatar, shine wato Malam Murtala Bello Asa da Sokoto, wanda ya wato ya gabatar da wata muhadara mai taken abubuwan da ake gabatarsuwa ko ake yi a hubbarin Shehu Usman bin Fodi da kuma wato a keɓance kenan, da kuma wato hubbari na Shehu Abdullahi bin Fodi da hubbarin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a wato ainihi Wurno. To wannan muhadara a taƙaice Malam Murtala ya yi ƙoƙarin bayani akan wato dalilin da ya sa muka yi ta gabanin wannan shine wato goyon bayan gaskiya da waɗanda suke a kanta. Saboda a cikin wannan bayani na Malam Murtala ya gabatar da wato karatu akan shirka, haɗarin shirka da kuma wato bayani akan girman shirka. Sannan Malam Murtala ya karanta daga littafin Shehu Usman bin Fodi, Nurul Albabi, bayani akan wato kafircin masu shirka. Daga ciki kuma wato akwai masu alwashin ɗauko sutura, abinci da sauransu su kai ga kabarin wali su zube da sunan alwashi, wato cika alwashinsu. Duka dai abubuwa da suka shahi nau'i na shirka, babu shakka a wannan ɓangare mun yi muwafaka tare da Malam Murtala, kuma babu shakka ba shine mahallin niza'i ba, ba shine mahalli na niza'i ba. A cikin littattafan Shehu Usman bin Fodi ya yi maganganu masu yawa akan abubuwan da ba su dace ba a wajen ziyara. Ya hitar da bidi'o'i, makaruhai, haramun da kuma matakin wato ainihi wato kafirci. Saboda haka wannan ba shi ne mahallin niza'i ba. Mahallin niza'i shine kuma shine wato muna son mu fitar da zare da abawa daga karatun, saboda muna ganin wato akwai wato zalunci a cikinsa. Na farko, kamar yadda na faɗa, shi maganar shirka da abin da ake aikatawa na haramun a hubbare da abubuwan da ake aikatawa na makaruhi a hubbare, dukkan su ba abin jayayya ba ne. A wani wanda yake ma idan na ce wato Malam Nuru na Ta'ala Hausare hafizahullah shi ne mafi fahimta fiye da wato ainihi Malam Murtala game da waɗannan matsaloli, ba ni tsammanin na yi wato zarɓaɓiya, saboda ni na da fahimta cewa wato ainihi gwargwado abubuwan da Shehu Usman bin Fodi da Shehu Abdullahi suka karantar, dama ai Malam Nuru yana cikin ɗaya daga cikin malamai da malam wato ainihi da suke karantar da abubuwan da Shehu Usman ya bari a cikin wannan ƙasa, kuma su ne ainihi jigo waɗanda ke riƙe da tuta ta tallata da'awa ta Shehu Usman bin Fodi ta game da wala biramati. To amma ina ne mahallin niza'in? Mahallin niza'in shine wato maganar da muka so mu lurar da al'umma cewa wato martanin da su Malam Murtala suka yi na ƙoƙarin cewa Malam Nuru Hausare yana cikin masu ɗaure mu shirka gindi a hubbare, yana sa a bauta mu Shehu Dan Fodiyo da sauransu, wannan magana zalunci ne. Asali ma na ji wani ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris Bauchi ya zo daga jin labari na maganganun da su Malam Murtala suke yi, shi ma kawai na abin nan da Hausa ake ce ma Wato daga jin ana buki kawai sai ka hau 'yan kajinka da yanka ba tare da binciken ina ne ake buki, matar ta haihu, wa ake ɗaura ma aure ba. Har yana maganganun cewa don haka Malam Nura Hausa da hafizahullah shi ke ɗaure mu shirka gindi a hubbare, don haka ya kafirta, kaza kaza da sauransu. To wannan akwai ban mamaki, kai kana Bauchi baka san me ke faruwa a Sokoto ba, kawai ka ji magana an ce wani malami, babban malami mai da'awa ta Ahlu Sunna wal Jama'a, wai yana karantar da mutane shirka, yana ɗaure mu shirka gindi. To abinda as sunnan musulunci shine ka fara ƙaryatawa tukuna, ka fara ƙaryatawa tukuna cewa subhana hadha kana buhutana. Ka ƙaryata cewa bai halatta malamin da ya fice a wajen faɗa da shirka da karantar da sunna, sannan lokaci guda a cewa yana ɗaure mu shirka gindi, kawai ka yadda kawai. Wannan gaskiya yana nuna rauni a wajen fahimtar manhajin da'awa, yana nuna rauni akan manhajin fahimtar da'awa. Wannan ya yi muwafaka da abin da ya faru kamar yadda Shehu Abdullahi bin Fodi ta game da Hula Biramati ya yi maganarsa a cikin Tazyinul Waraqati cewa wato lokacin da suka shiga yankin Zamfara a wannan lokaci sun samu mutane a cikin jahilci sosai. Sun zo suna karantar da mata. Mutane sukan zo tare da matansu a makarantar Shehu Usman bin Fodi. Idan suka zo sai ce to ku mata ga inda za ku zauna, ko kuma maza ga inda za ku zauna, sai ya ware su, sai a karantar da kowane. Amma kuma su sun al'adantu da cakuɗaɗɗeniyarsu na maza da mata a wannan lokaci. Amma in suka zo makarantar Shehu Usman bin Fodi sai ya raba su ya ce to maza ga inda za ku zauna, mata ga inda za ku zauna. Sannan kuma a hankali a hankali aka ba karantar da tauhidi da fahimta addinin su muhimmanci. Sannan daga baya kuma aka ci gaba da ilmantar da su cewa cuɗanyar maza da mata baya halatta. Amma sai kawai wasu suka zo suka yada labari cewa ai Shehu Usman bin Fodi yana cakuɗa maza da mata a wajen karantarwarsa, maza hargitse, mata hargitse da sauransu. To sai wani malami da ake kira Mustapha Gwani da ya ji wannan labari kawai sai ya rubuto takarda yana nasiha ga su Shehu Usman bin Fodi wato akan wannan. To wanda ya rubuta shi ya ayyuha yake cewa ayabna Fodi qumtun zul jahala la'allahum yafqahuna ad-din wa ad-dina wamna ziyarata niswanin liwa'adika id lam ya'muru Allah aiban kana yuzina la taf'alu ma yu'addi lil ma'aibi, la taf'alu ma yu'addi lil ma'aibi id lam ya'muru Allah aiban kana yuzina. Cewa wamna ziyarata niswanin liwa'adika id ko rijali bi niswanin kafashaina. To wannan dai yayi nasiha ga dan Fodiyo cewa ya ci gaba da da'awa amma ya hana cuɗanyan maza da mata. Lokacin da Shehu Usman ya karanta wannan sai ba da umarni ga Shehu Abdullahi bin Fodi ta game da wala Ibrahim ya mai suwa masa martani. Shehu Abdullahi ya yi masa magana ta hikima cewa ya ayyu hadha alladhi qad jaa yarshuduna sama'an lima qulta fasma anta ma qulna nasahata juhudika lakin laita ta'zuruna qulta subhana hadha kana buhtana. Ta ce ya kai wannan da ya zo ya nemi mana nasiha, mun ji ainihi wato abin da ka faɗa na nasihar da kai mana, kuma muna godiya da mun karɓe ta da kyakkyawan karɓa, kuma ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen nasiharka, amma inda kuskuren ka yake laita ta azurna, ina ma dai a ce ka ba mu uzuri tukuna, ina dai a ce baka yadda kai tsaye da an ka kai ma labari baka yadda ba kai tsaye ka ba mu uzuri. Wa qulta subhana hadha kana butana, ka ce subhanallah wannan kiran ƙarya ne, ya za a yi a ce malami mai karantar da sunna, mai hada da shirka, mai hana wato ainihi aikata haramu a irin Shehu Usman bin Fodiyo a ce ainihi wato an tuhume shi da cuɗanyar maza da mata. Ya ce haka ya kamata ka yi, idan ka bincika daga baya ya tabbata haka ne, kaga sai ka biyo da nasiha ka. Amma kawai kai an zo maka da labari kawai ka karɓa. Sai yake cewa inna shayatina in ja'u li majlisina humu yabuthuna su alqawli daguyana. Ai baka sani ba kai Malam Mustafa, shedannu ne in suka zo majalisan mu, ba wai neman ilimi da fahimta addini ke kawo su ba, wasu shedannun mutane ne, humu yabuthuna su alqawli, su ne ke yada irin wa'annan miyagun maganganu a kanmu saboda kawai neman shishigi da ƙetare iyaka.
Amma wannan mu ba yake cewa lasna nukhalidu bin niswani kaifa wa za kunna nuhazziru. Ya za a yi ma mu ci mu haɗa maza da mata, mu ce muna cuɗanya maza da mata? Ai wannan ma yana cikin abin da muke wa'azi a kansa, muna tsoratarsuwa cewa a daina. Illa kawai abin da muke yi, in sun taso tare cakuɗansu maza da mata kamar yadda suka saba, in suka zo majalisar mu za mu ware su. Kuma wannan ya yi mana sauƙi domin mu ilmantar da su addini, saboda jahilcin da yake cewa hadal biladu wajadna qaumaha garaqu fil jahli namna'ahum an yafqahu dina. Wayannan garuruwa mun samu mutanen su sun yi zurihi, sun noce cikin jahilci. To shikenan, sai ba za mu fahimtar da su addini ba? Ba za mu fahimtar da su addini ba? Ka gani? To haka dai Sha Abdullahi ta mai bayani cewa asali ko da ma suna cakuɗa maza da mata, ce irtikabu a khaffu darri qarhu a khaffu darri qarhutima. Ai a ɗauki a khaffu darri, ga cuta biyu manya, da karkarama da babba, to sai ka auna ka gani, in ya zan dole sai guda ta faru, sai ka ɗauki ƙarama. Shi ne ce kafiru jahil in za kana isyana. Jahilci yana sa mutum ga kafirci idan cakuɗa maza da mata shi kuma sabon Allah ne. Ko da haka muke yi, muna da dalili. To wannan ni ma ina maka wannan nasiha, kuma ina kyautata zaton da zaka sha da ka shawarci Dr. Idris Bauchi gabanin ka yi wannan magana, ba zan yi tsammanin kila ya baka dama ka yi irin wannan karatu naka ba. To saboda haka a taƙaice wannan magana, a Malam Nuru abin da yake yi, wannan abin da ke faruwa kenan, shedanu ne da ke watsa labarai na cewa Malam Nuru yana ɗaure mu shirka gindi. Shedanu ne da suke son su kawo wato ainihi hargitsi a cikin. Malami ne mai karantar da sunna a manhajin su Shehu Usman bin Fodi ta gama Daula Ibrahimati. To abin da ke faruwa shine, a Hubbare wuri ne wanda yake Malam Nuru na ta'ala Hausa da hafizahullah ba shi ya gina shi ba, kamar yadda ba Malam Murtala Asa da ya gina hubbarin Shehu ba. Hasali ma Malam Nuru ko da aka haife shi ya tashi ya cimma akwai hubbari. Sannan masu ziyara a hubbare, ko da aka haifi Malam Nuru ya same su suna ziyara su a hubbare tsawon lokaci. Saboda haka domin suna da fahimta ta cewa ana ziyarar kabari, ya halatta gare su su ziyarci kabari, suna da wannan fahimta. Illa ziyarar mai mutum ke yi a ciki shine zai hukunta shi. Wanda ya zo hubbare ya yi shirka a hubbare, hukuncinsa wanda ya shirka a hubbare, hukuncin wanda ya shirka shi zai hau kansa. Wanda ya zo ziyara a hubbare ya yi ziyara shari'iyya kamar yadda shari'a ta ce a yi ziyara, hukuncinsa wato ainihi ziyararsa jima hukuncin wato ziyarar da shari'a ta yadda da ita. Wanda ya zo hubbare ya biɗa a hubbare, shi ma hukuncin ziyararsa hukuncin biɗa. Saboda haka dole haka za ka yi tafsilin su idan kana son ka yi adalci. To Malam Nuru abin da yake yi shawa shi hubbare ba shi gina ta ba, hasali ma ya same ta nan, masu ziyara ba zai iya hana su ba. Sannan ko da nassoshi sun ce idan an ɗaga kabari sama da yadda ya dace ko yadda ake girmama shi, kamar yadda ainihin Malam Murtala ya karanto abin da Malam Abdullahi bin Fodi ya karanta ya faɗa a cikin nasihatu abin nasihul insan, shine cewa ana rusawa. Malam Nura Hausa ne bai da ikon rusa wato ainihin hubbare, saboda shi dai bai gwamnan jiha, shi dai bai sarkin musulmi, sannan kuma bai da iko da zai sa ya rushe shi. Saboda haka me ya wani gudunmuwa zai bayar? Sannan masu ziyara ba zai iya hana su ba, ko gwamnan jiha ba zai isa ya hana masu ziyarar hubbare su ziyarar hubbare ba, ko sarkin musulmi bai isa ya hana masu ziyarar hubbare su ziyarar hubbare ba. Shi ma ko da ya zo aka naɗa shi saman kujerarsa ya iske suna ziyarar su a hubbare tsawon shekaru. Saboda haka Malam Nuru ba hana su zai yi ba, ba tare su zai yi ba, ba roshe hubbare zai yi ba, bai da ikon ɗaya daga cikin waɗannan. To amma a matsayinsa na gogaggen da'i, gogaggen ɗan da'awa, sai ga wace irin gudunmuwa zai iya bayarwa, shine wato ɗauka ma kansa karantar da masu ziyara a hubbari da ke zuwa da garuruwa daban-daban. Yana karantar da su adabu ziyarati, yana karantar da su ladubban ziyara, waɗanda wannan ladubba Shehu Abdullahi ya yi bayanin su cikin Masalihul Insan ne. Ya yi kana cikin wannan littafin da shi Malam Murtala ka kawo hujja da shi, Masalihul Insan. Malam Abdullahi ya yi bayanin wato ladubban ziyara ta gama garin mutane, ya yi bayani ladubban ziyara ta wato ainihi mutanen da ake fata a samu albarkar su, irin su Shehu Usman bin Fodi ta gama da Wallahi Ibrahim. Ya yi bayani akan ziyara annabawan Allah gabaki ɗayansu, ya yi bayani akan ziyara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, keɓanci shugaban manzanni sallallahu alaihi wa sallama. A cikin Masalihul Insan ɗin, ka duba daidai shahi na 43, Shehu Abdullahi ya yi bayanin wannan cikin wato ainihi wannan littafi nashi Masalihul Insan. To Malam Nuru na Ta'ala Husari hafizahullah, to sai zan yana karantar da masu ziyara adabu ziyarati, yadda ya kamata a yi ziyara bisa ga yadda shari'a ta kan. Wannan ita ce gudunmuwarsa, saboda bai iya hana su, bai iya rushe hubbari. To a janibi guda sai ga su Malam Murtala, su kuma a mahangarsu suna ganin cewa su sun shirya tsaf domin su in ma su Malam Nuru abinda suke yi ba daidai bane da sauransu, su suna iya ma rusa hubbarin gaba, kuma haka yadda ce su rusa. To kuma maimakin su yi adalci cewa su rosawa za su yi, lokacin da shi Malam Nuru ya bai iya rusa hubbari, shi karantarwa yake yi ta adabu ziyara, ladubban ziyara wadda shari'a ta yadda da ita. Sai suka liƙa masa cewa a'a, ai yana ɗaure mushrika gindi a hubbare, yana ɗaure mushrika, don haka shi ma mushriki ne, ya kafirta da sauran. Ya salam, ya salam. To hawa suna ganin wai Malam Nuru zai hana su rusa hubbari bayan sun shirya. To wannan yana da kyau mutane su fahimta, shi Malam Nuru yana karantar da ziyara, ladubban ziyara, saboda su masu tattaki, masu zuwa ziyara Shehu Usman bin Fodi, abinda a fahimtar su fa, su ziyara ce wadda suna fatar, suna ɗan samun albarka ga wanda suke ziyara. Akwai ziyara mutlaka ta kowane musulmi, akwai ziyara wadda ake fatar ziyarar wanda ake ɗan maha a samu albarkarsa, wanda ake ɗan maha ake fatar a samu albarkarsa. A lura da wannan magana tawa. Daga cikin waɗanda ake fatar zan suna da albarka ko a samu albarkarsu a wannan ƙasa akwai Shehu Usman bin Fodi ta gama daula Abraham. Saboda haka kuma wannan shari'a ta yarda da su. Idan muka duba wannan littafi Nurul Albabi, na takaita ga wato ainihin littafin da ko littafan da shi wato Malam Murtala ya wato ya takaita kansa gare su na Shehu Usman bin Fodi, saboda gamsuwarsa da su kamar yadda ya faɗa. To a ciki daidai shahi na 16 ya ce: wa minha ayil umuru lati a fi hadhihi biladi at-tabarruku bis salati ala al-qabri wa bina'il masjid alayhi, idh la yusalla ala al-maqabiri wa la yubna alayha masjidun litabarruki wa la yutamassahu bil qabri aidan li'anna dhalika min fi'li an-nasara wa la yudhanu bil ma'i alladhi yakunu alayhi wa la yarfa'u minhu turabun wa innama yudlabu at-tabarruku bi ziyarati al-qabri faqat. Wannan shine mahallin shahidin nake son in kawo. Wa inna ma yudlabu tabarruku bi ziyarati al-qabri faqat. Shehu Usman bin Fodi ya yi maganganu abubuwan da ba su dace ba da ake yi a wajen ziyara. To sai yake cewa duk abin da ake yi na wato ainihi neman tabarruki na gina masallaci a saman kabari, ko sallah a saman kabari, ko ɗiban ƙasar kabari da sauransu, ya cike cewa shi tabarruki ana neman sa ne kawai bi ziyaratil qabri faka, da ziyarar kabari kawai. Kenan kaga shi Shehu Usman bin Fodi ya yadda da masu ziyara, kuma ya karantar da cewa wato ana yin ziyarar kabari, kuma akwai waɗanda ake fata, ake ɗammaha wato samun albarka wato ainihi da ziyararsu idan an kiyaye ladubban shari'a, idan an kiyaye ladubban shari'a. Haka ya koma can a cikin shahararren littafin sa Ihya Sunnati wa Ikhmadul Biɗa, Ihya Sunnati wa Ikhmadul Biɗa, ita ma Malam Murtala Asada ya kafa dalili da ita, sai Shehu Usman bin Fodi ta gama da Ibrahim. A ciki shi ma ya yi bayani akan a babinsa albabu sabi wa ashara fi Muhammadiyya fi babi amr janaiz wal maqabir, babi na 17 mai bayani akan hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a babin al'amarin jana'iza da kuma wato al'amuran makabarta. To nan ma a ciki a daidai shahi na 91 a wannan bugu ya maimaita irin wannan magana bayan ya yi dogon bayani akan abubuwan da ake aikata a makabarta wanda ba su ne mahallin maganar mu ba. Yake cewa wa inna ma yudlabu tabarruku bi ziyaratil qabri fakat, ana neman tabarruki ne da ziyarar kabari kawai. Kenan kaga wannan shine cewa fahimtar Shehu Usman bin Fodi ta game da wala bi rahmatihi, ya halatta ka ziyarci ainihi kabarin wani wanda ake wato ainihi fatan samun albarkasa. To wannan yana cikin abin da shi wato ainihi Malam Nuru yake a kansa. Sannan kuma Shehu Abdullahi a cikin wani littafi nashi Masalihul Insani din, kamar yadda Malam Murtala faɗa a cikin Masalihul Insani din shahi na 42 na shi Sheikh Abdullahi bin Fudi ta game da rahmati, shi ya ma kasa ziyarat wato kusan hawa huɗu: ziyara wato ainihi ga magarin mutane, ziyara waɗanda suke ana fata a samu albarkasu, ziyara annabawan Allah ga baki ɗaya, ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi keɓance. Kaga wannan shine. Kaga a cikin sha'ahi na 42 a Sheikh Abdullahi yake cewa wasifatu ziyarati an yaji az-za'iru wa yajlisa fi qibla wa yastaqbiluhu bi wajhi. Sifar ziyara shine shi mai ziyara ya zo ya zauna daidai alƙibla, wa yastaqbiluhu bi wajhihi, wato ma'ana ya fuskanci shi wanda yake ziyara da huskarsa. Wa huwa mukhayyarun fil julusi min nahiyati rijlaihi, yana da dama, an ba shi zaɓi ya zauna ko gefen ƙafafunsa, ila ra'si, har zuwa kai, ko kusa ga ƙafa ko kusa ga kunkuru har zuwa kansa. Summa yuthni ala Allah bima hadarahu min ath-thana'i, sannan sai ya yabi Allah subhanahu ta'ala bisa ga abin da gurgudu ya zo misa a cikin zuciyarsa na yabon Allah. Thumma yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. As-salatu al-mashru'a shine salatin sa da anka shar'anta. Wa yaqulu assalamu alaikum ahlad diyar, ya kuma ce yayi sallama ga mutanen wannan gida, shine wato ainihin makabarta, minal mu'minina wal mu'minati, na mu'minai maza da mata, wal muslimina wal muslimati, da musulmai maza da mata. Wa yarhamullahu al mustaqdimina minna wal mustaakhirina, ina fata Allah ya gafarta ma waɗanda sun ka rigaye mu a cikin ku da kuma waɗanda wato ainihi za su zo daga baya. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, kuma mu insha Allah masu riskuwa muke zuwa gare ku. As'alullah lana wa lakumul afiya, ina roƙon muna Allah da mu da ku ya ba mu lafiya. Allahumma ghfir lana wa lahum, Allah ka gafarta muna ka gafarta musu. Sha Abdullahi ya ce wa in zitta, kai mai ziyara idan ka ƙara, auna ƙasta, in ka ƙara sama ga haka ba laifi, auna ƙasta, ko ka rage ga haka ko baka kai ga wannan bayanin da ya ba, fawasi'un, shi ma ya halatta. Wal maqsudu al ijtihadu lahum bid du'a, abin da dai an manufa shine kayi ƙoƙari sosai a waje musu addu'a. Wa hadhihi sifatu ziyaratul quburi umuman, ya ce wannan shine sifar ziyara kabari ga magari, ziyara kabari ga magari. Fa in kana al mayitul mazuru mimma turja barakatuhu, amma in wanda ake ziyara yana cikin waɗanda ake fatar samun albarkarsu, waɗanda ake dan maha a samu albarka a gunsu, kamar irin wa, kamar irin Shehu Abdullahi bin Fodi, kamar irin Shehu Usman bin Fodi, kamar irin Sarki Musulmi Muhammadu Bello. Fa yatawassalu ila Allah ta'ala bihi, to sai ya tawassuli, yayi kamun kafa ga Allah. Ba shi waliyin zai roƙa ba, ba Shehu Usman zai roƙa ba, ba Malam Abdullahi zai roƙa ba, amma yayi tawassuli ga Allah da wannan waliyin, ya roƙi Allah buƙatarsa. Wa kaza ya tawassalu man zara nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka nan kuma wanda kamar yadda wanda ya ziyarci manzon Allah shi ma yake tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma ba annabi zai roƙa ba, amma zai tawassuli ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya roƙi Allah fi qada'i hawaijihi, ga Allah ya biya masa bukatocinsa, wa magfirati zunubihi, da gafartar zunubansa, wa yad'u li nafsihi, ya roƙan ma kansa, wa liwalidayhi, da mahaifansa, wa li mashayikhihi, da malamansa, wa qaribihi, da danginsa, wa li jami'il ahya'i, dukkan waɗanda an raye, wal amwati, da matattu, minal muslimina. Hadha fi ziyarati ulama.
Wannan ita ce ziyarar kabarin malamai wasu laha da salihan bayi. Wa ammal anbiya wa rusulu, to ya ce ya shiga su annabawa da manzannin Allah, su kuma zai kawo tasu, ya zo da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bance. Mahallin shahidi shine wato a Shehu Abdullahi bin Fudi, Shehu Usman bin Fudi sun karantar kuma sun yadda da wato ainihi fahimtar ziyarar bayan Allah waɗanda ake fatar a samu albarkarsu, kuma idan ka ziyarce su ka yi tawassuli da su wato wajen neman biyan buƙatocin rayuwarka da kuma ainihi ka ga neman ma kanka gafara Allah, ka neman ma uyayenka, ka neman malamanka musulmi maza da mata da rayayyu da waɗanda an matattu. To wannan ita ce karantarwar da Malam Nuru hafizahullahu yake yi a Hubbare, abin nan a masallacin Shehu ga masu wato ziyarar Hubbare. So a taƙaice wannan shine muke son mu bambanta ga waɗanda suka ƙi adalci wajen rabawa, wajen ƙoƙarin bambanta ɗaure mashirka gindi da kuma bayani akan adabu ziyara da wato ainihin shari'a ta yadda da su. Saboda haka kaga wannan kenan. Saboda haka kai mai raddi mai ƙoƙarin cewa Malam Nuru ya ɗaure ma da ka ji labari daga Bauchi, to idan adali kake, wannan shine hakikanin abin da ke faruwa. Kuma ba muna neman wai ka yi adalci ba, ruwanmu da adalcin ka, kada ma Allah ya sa ka yi. Amma dai wannan shine hakikanin abin da ke faruwa. Baya ga haka kuma dole ka fahimci cewa ba dukkanin masu ziyarar hubbare ne jahilai ba, ba duka wanda ke ziyarar hubbarin Shehu ne jahili ba, ba duka mai ziyarar hubbarin Shehu Abdullahi Gwandu ne jahili ba, ba duka mai ziyarar wato hubbarin Sarki Musulmi Muhammadu Bello ne jahili. Saboda haka idan ka ɗauko aikin amaye jahilai ka hukunta ainihi masu ilimi da waɗanda suka san abin da suka yi, kaga wannan ba ka yi adalci ba, ba ka yi adalci ba. To wannan kenan. Sannan idan haka ne kuma dole ka fahimci cewa ba dukkan ziyarar hubbare ne shirka ba, ba dukkan wanda ya ziyarci hubbare yake mushriki ba ko cewa shirka yake aikatawa ba. Idan an fahimci wannan kuma ba sharaɗi ba ne a wurinmu cewa kai a fahimtar ka cewa ka gamsu da ko ana iya ziyartar waliyai kabarin da ake fata, waɗanda ake fata albarkar su, ko kuma wasu daga cikin al'ummar musulmi, ko a ziyarci annabawa ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kai ba ita ce fahimta ka ba. To wannan kuma ai ya rage naka, saboda ba da kai za a aka koyo a yi addinin Allah ba. Amma dai yanzu mun baka dalili da littafan da kai ka kafa hujja da su akan ka gamsu da su, ka gamsu da shi Shehu Usman bin Fodi ta game da wallahi bi rahmatihi kamar yadda ka faɗa. To saboda haka su kuma su Shehu ka ji abin da ra'ayinsu, kuma ka ji abin da suka karantar da al'umma. Ana ziyartar waɗanda ake fata albarkar su kuma a yi tawassuli da su domin samun gafara Allah subhanahu ta'ala, domin roƙa ma iyaye, domin neman wato ainihi karkarewa zunubi daga Allah subhanahu ta'ala da sauran al'amuran wato ainihi bukatocin rayuwa. Wannan kenan. Saboda haka idan har ka gamsu kamar yadda ka faɗa da su Shehu Usman da Malam Shehu Abdullahi Gwandu, to ga abin da suka karanta a cikin littattafan da ainihi ka kafa hujja da su, su ne mu ma muka takaita. Idan buƙata ta buƙaci a ƙara faɗaɗawa kuma sai mu ƙara faɗaɗawa. Amma da yake ka takaita kanka, kuma littafan nan uku da ka kawo hujja da su, su ne na takaita: Ihya Sunnati da kuma ainihin Nurul Albabi da Masalihul Insan na shi Malam Abdullahi. Da su ne muka kawo maka hujja cewa ya halatta, inna ma yudlabu tabarruku bi ziyaratil qabri faqat, ana neman tabarruki da ziyarar kabari waɗanda ake neman albarkasu. To wannan mun yi wannan bayani don domin a bambance tsakanin ziyara ta wanda ya zo shirka da ziyara wanda yake ya kiyaye ladubban ziyara. Sannan Malam Nuru na Ta'ala Sare yana karantar da mutane ladubban ziyara ko bari kamar yadda su Shehu suka karantar. Saboda haka idan baka da fahimtar ma ba a ziyarar hubbarin gaba ɗaya, ko kana da fahimtar ba a ziyarar ko da kabarin manzon Allah ne sallallahu alaihi ko annabawa da sauransu, wannan kuma fahimtar kace, wannan kuma fahimta kace. Amma dai mu da kaji inda muka dogara, kuma ga abin malaman da suka kawo hujja ga wannan. To bayan wannan kuma Malam Murtala ya yi magana akan cewa Dangane da abin da ya shahi wato ainihi cewa kamar yadda na faɗa cewa shi Malam Nuru ga abin da yake aikatawa saboda zamansa gogaggen mai da'awa, ya ɗauko abin da yake iyawa. Amma su Malam Murtala ce su wannan ba shi ne manhajinsu ba, manhajinsu shine rushe hubbari, kuma a shirye suke su rusa ta, a shirye suke su rusa hubbari. Zan sa muku shi ku saurare shi. To sai mu kwatanta wato fatawa abin nan manhajin da awasa da manhajin fatawa wato ainihi Malam Nuru na Ta'ala Hausare, sai mu saurare shi kuje.
Ta maganar roshe hubbari, in kun ga mun bayyana muna cikin kabari. Wani kullun abinda ni nake ta faɗi ina maimaitawa, Allah muna roƙonka da siffofinka da sunayenka, Allah ka tura wani ahli sunna ya tafi gidan can na Shehu Usman ya jagorance mu da ɗagaggen wando da asawaki, duk mu bugi ginonin nan da abubuwa. Addu'a ta biyu, Allah ka jarabi jihar Sokoto da wani gogaggen ahli sunna ya tafi gwamnatin jihar Sokoto ya jagorance mu, mu zo muna kabbar bari, wallahi duk ginonin nan mu ije su. Kuma zan nuna muku wanda ya ce in an ga gina a ije shi. Shehu Usmanu haka ya ce, Abdullahi dan dan Shehu, duk wani mai son Shehu Usmanu ya kai ga Shehu dan kaunin Shehu, haka ya faɗa. Muhammadu Bello dan dan Shehu haka ya faɗa. Za mu ɗaga littattafan su mu nuna muku inda sun ka faɗi cewa in an ga gini ga kabari a roshe. Abin da ya hana mu tahi mu roshe shine irin wannan isar da saƙon ka'ida, sai ka'idan mu mutane sako. Muna nan muna shiri, kan ku azamu mun ja da baya, bakin gaskiyar mu annan. Don haka mai biɗa agaji da hukuma, wallahi iyakar gaskiyar mu annan. Wallahi wannan shirka bakin gaskiyar mu annan, yaƙi muka yi da ita, mun yadda da dukiyar mu da mutuncin mu da rayuwar mu, wallahi mun yadda mu mutu akan roshe hubbari. Saboda haka in ma ku wasa kuka yi ba ku shirya ba, to wallahi mu mun shirya, mu mun shirya.
Na masha Allah. So kun ji bayanin shi Malam Murtala cewa su sun shirya tsab game da wato ainihin rushe hubbari, kuma ba su da buƙata agajin hukuma. Wanda ke neman agajin hukuma je nemi agajin hukuma, amma su sun shirya tsab game da ainihi wato rusa hubbari. To abin fahimta, kamar yadda na faɗa can ba cewa shi magana shirka wannan, kamar da na faɗa a lara asul ain, mun yi muwafaka da kai akan wannan. Saboda haka Malam Nuru abin da yake karantarwa daban, amma kamar da wani ke faɗa cewa wai yana ɗaure mu shirka gindi saboda abubuwan da su ake samu a garawar da ake kawo a hubbare su suke ɗauka da sauransu. To idan shi Malam Nuru misali turamen da ake kawo a hubbare shi ke ɗauka kamar yadda kuke cewa, ko kuma hatsi da sauransu da ake kawa shi yake ɗauka ya ce ya ci abincin gidan shi kamar yadda kuke faɗa, to shi kenan. Malam Nuru, ina gaya muku da babban murya yanzu, shi a madadin Malam Nuru Hausare, Malam Nuru dama aikinsa shine karantar da mutane adabu ziyarati. To yanzu ya jaye hannunsa. In dai shi ne Malam Nuru ba shi ke hana muku rusa hubbare ba, don ba tashi bace, bai gwamna bai sarkin musulmi, kuma ba ta gidansu bace. To ya hitar da hannunsa ga baki ɗaya, yanzu ya zama ɗan kallo. Tun da hakun shirya tsaf, to shi kenan sai ku je ku rusa hubbari. Kuma tun da Malam Nuru da kuka ce shi ke ɗaure ma shirka gindi ya jaye hannunsa kwata-kwata, Malam Murtala, idan kuka bari sati ya zagayo ba ku rusa hubbari ba, to gaskiya ya nuna cewa ƙarya kuke. Hasali ma ba ku ma da dalilin da zai sa tun da Malam Nuru ya jaye hannunsa ku mai da sati ba ku rusa hubbari ba. Ba ku da wannan dalili, saboda kamar da ka faɗa cewa in su wasa suke yi, ku ba wasa kuke ba, kun riga kun shirya tsaf, kuma ba ku da buƙatar ma hukuma, ba ku da buƙatar agajin hukuma, kun shirya sosai. So sannan mulahazan mu kawai shine a kakwai da kuma da sati ba ku rusa ba. In ka ce to kai zaka ba mu umarni, a ba ni zan ba ku umarni, saboda kai ka ce kun shirya tsaf, kun ƙare shirin ku kawai. To tunda kun shirya ga shirka ana yi, me kuke jira? Sannan kuma shi wanda ke kawo matsala yanzu shi ya hitar da hannu ne, ba hannunsa kwata-kwata, sai ku je ku rushe. Dama shine matsala. To Malam Nura ya jaya hannunsa, kaga sai ku ce ku rusa. In sati ya zagayo ba ku rusa ba, ya nuna ƙarya kuke yi, ya nuna ko da kace kun shirya ƙarya kuke, ba ku shirya ba. Mulahaza ta biyu shine idan kuka tashi rusawa, ya kamata tun da har hamiyyar ta shirka ce, cewa shirkar da ake a hubbari shine damuwa ku.
To abin ki fahimta shine, mu da iyaka abin da muka fahimta a cikin garin Sokoto, ba a Hubbare kawai ake shirka ba. Akwai wuraren shirka suna da yawa a cikin garin Sokoto. Na san ka san su, amma zan ƙara baka misali. Ba zan gaya maka sunayensu ba, ko ba zan gaya maka unguwar da suke ba, amma dai na tabbatar da ka san a Sokoto akwai wuraren da ake cewa Allah na da ɗa. Akwai ginoni suna nan manya-manya, unguwanni daban-daban a cikin garin Sokoto da ake cewa Allah na da ɗa, da ake cewa Allah uku ne. Kaga shirka ake yi wurin. Ya kamata in kun ka rusa Hubbare, ko ka rusa shirka Hubbare, ku sake jan kabbara, ku wuce ku je ku rusa wa'annan wurare. Kai, a cikin Sokoto ma har shirka ta bauta masanda akwai. Akwai wuraren da ake duka masanda, inda ake shirka ta bautar sanda, manyan ginoni inda ake shirka ta bautar sanda. Muna san kun san wuraren, ba zan faɗa muku ko ina bane, amma kun sani. Kaga sai ku haɗa da Hubbare, ku haɗa da waɗannan wurare da ake cewa Allah uku ne, ku haɗa da wurin bautar sanda, da duk inda ake shirka a cikin Sokoto ku rusa. Kaga wannan mun san tsintsan tauhidi da kyamar shirka ya ɗibe ku da wannan aiki, saboda mi kun riga kun shirya. Ya ce to ai mu ce mu Hubbare kawai muka sai mu ce to ai ku kun riga kun shirya da haɗa da shirka ne ai, kuma a shirye kuke ku ba da rayukanku da dukiyoyinku, ko da za ku mutu ba matsala ku bace, abin kamar yadda kai ka faɗa. Saboda haka ya kamata ku yi ku taimaka ma musulmi ku yi wannan aiki kuma da gaugawa tun da kun shirya. In sati ya zagayo ba ku yi ba, kawai ya nuna abin da an manufa ku kawai cin zarafin wanda kuka son ku ci zarafinsa, amma ba magana wato an yi haɗa da shirka da kuke yi ba. Sannan wata mulahaza ta daban, shi wancan daga Bauchi da yake kururuwa cewa wato ainihi wai Malam Nuru ya yi ridda menene da sauransu, hasali ma za su zo su kama muku rusa Hubbari. Ai ina ganin a cikin jihohin Najeriya ba inda ba a shirka, ba jihar da ba a shirka. Ana shirka a jihar Kaduna, ana shirka jihar Bauchi, ana shirka Gombe, ana shirka Jos, wurare daban, jihohi daban-daban don ana shirka. Maimakon sai ka taso daga Bauchi ko daga Kaduna ka zo ka roshe shirka Hubbare, me yasa ba za ka tsaya garin Bauchi ka roshe shirkokin da ake yi garin Bauchi ba? Ai ina ganin sun yi buƙatar kai da mutanen Sokoto. Kaga tun da su ku Malam Murtala kuna Sokoto, sai ku roshe shirka Sokoto. Wanda a Bauchi shi kuma sai ya rosa wuraren shirka Bauchi. Shikenan ashe. Amma in duk shirkokin da ake yi cikin Najeriya ba shirkar da ka gani sai ta Hubbare. To sai mu ce maka to wani irin karatu, wace irin fahimta kawai shirka ne? Wani irin karatu ke gare ka a karatunka na tauhidi, ya ka fahimci shirka ne? Yanzu kai tauhidin ka gaba ɗaya, littafin tauhidi da ka karanta kawai sun ƙare tunaninka ga shirka Hubbare kawai. Kaga ya nuna cewa ya kamata ka faɗaɗa bincike akan karatun tauhidin ka sosai. In dai har baka ga shirka a Bauchi ba, sai ka zo cikin garin Sokoto za ka ga shirka, to gaskiya akwai gyara ga wannan tauhidin, ya kamata a ƙara bincikensa. Sannan na mulahaza ta biyar, ya yi magana cewa kuma wata mulahaza ita ce wadda za ta sare maka gwiwa ka gano cewa Malam Murtala hayaniya ce kawai ke. Me ke nuna haka? Saboda ya ce wai suna fatar su samu ahalu sunna mai dogon gemi da katsaccen wando da asawaki, wanda zai shiga gidan sarkin musulmi a matsayin sarkin musulmi, ko ya zama gwamna ɗan siyasa da za a zaɓe shi ɗan demokaradiyya, ya zama gwamna ya jagorance su, su zo su rusa Hubbare suna kabbara, duk ginonin su rusa su. Sai na ga a ya wanda ya shirya tsaf, wanda ya shirya tsaf shi yanzu zai dawo kuma yana jiran ga rusawa, har yana ganin Malam Nuru na ta'ala Hausa da hafizahullah shi ke tare shi ga rusa Hubbare, kuma shi Malam Nuru yanzu ya jaye masa, kuma sai ya zo ya ce muna wai yana jiran wani ɗan demokaradiyya mai dogon geme da asawaki da katsatsen wando ya zo ya jagoranci shi rusa Hubbare. Anya mai wannan da'awa ya shirya? Yanzu kai Malam Murtala, yaushe kake tunanin zaka iya samun wani ɗan demokaradiyya da zai zama gwamna da zai jagoranta kaka rusa Hubbare?
Yaushe ne, wace shekara za ka same shi? Wace shekara za ka samu wannan ɗan demokaradiyyar mai dogon geme da asawaki da katsaccen wando? Ka gani? Saboda haka kaga wannan kawai wani tunka da walwala ne zahiri, illa kawai manufa a ci zarafin wanda aka son a ci zarafinsa, amma ba da gaske ake ba. Amma inda gaske kike, ai ina ganin wanda ke da Malam Musa Ayuba Lukuwa ba wato a matsayin jagora, ina ganin ba wani ɗan demokradiyyar da ya kamata ka jira mai dogon geme ko mai katsaccen wando ko asawaki. Malam Musa bai da su ne? Malam Musa Lukuwa bai da katsaccen wando, bai da geme, bai da asawakin da kake nema? Ba shi amirul muminin ka ba? Yanzu da gwamna da sarkin musulmi da Malam Musa Lukuwa, wane ne jagora? Wane ne wanda ya kamata a mubaya'a a jiya ya jagoranci rusa hubbari? Kaga wannan ma ka walakantar da shugabanka. Ya nuna cewa ko da kake magana cewa Malam Musa Lukuwa shine kaza kaza shine kaza, ka ƙarya kake yi, domin baka darajanta shi ba. Da ka darajanta shi a matsayin amirul muminin ka, ba za ka aje shi ba ka ce kana jiran wani ɗan demokaradiyya mai geme da katsaccen wando wai ya zo ya jagorance ka rusa hubbari. Ga ka da Malam Musa Ayuba Lukuwa. Kai, ko dai kawai dai wannan wa kuna maganganun ku ne na sharholiyar ku kawai ku ji daɗin bakin ku. Wannan kawai kuna maganganun ku kawai na sharholiyar ku ku ji daɗin bakin ku. In ba haka ba, mutum ba zai bar Malam Musa Ayuba Lukuwa ba. Wannan dattijon da kace kuna zaburowa ma shi ke kai shi ke tare ku ko? Ko da yake ya ce suna zaburowa, shi Malam Musa ke tare su, shi yasa kila suke neman ɗan demokuraɗiyya mai dogon geme da katsaccen wando. To muna neman maka wato ainihi alhorma. Bari ku saurare shi inda yake cewa Malam Musa ke tare su. To sai mu nemo muka alfarma ga Amirul Muminin Malam Musa, da Allah a daina tare su, a basu su yi aikin jihadi. Wanda zai rosa shirka kuma idan me za a tare shi? Mutum ya taso ya ci doki ba a tare shi ba, sai wajen rosa hubba da wajen shirka nan ne Malam Musa zai tare ka? Bari ku saurare shi waje.
Dama ɗaya sa'a ɗaya nika so wannan wanda kun ka gane mu, Malam Musa tattausan mu ya kai inda duk mun ka ɗan zaburo abin nan kanmu ya ɗau zahi, shi an dacce to shi ka tattausan mu.
To kun sha ko cewa Malam Musa shi ka tattause su. To muna neman ma alfarma ga sarkin musulmi Amirul Mumini na Malam Musa Lukuwa, don Allah ka daina taushe yaranka wajen aikin jihadi na wato ainihi rusa tauhidi, rusa shirka. Shine mafi girman aiki, tabbatar da tauhidi. Idan za ka ƙyale su su ci doki, idan za ka ƙyale su da sauran misalai da ya bada cewa duk rigimar su ba su taba ko sa in sa da kowa ba, wata magana ma mai ban dariya. Amma su Malam Nura suna da kes kes na kisan mutane da sauransu, kamar da zamu zo da nan gaba da maganar. Amma kuma lokaci guda wanda ya ce shi bai taba, ya haɗa mu da jami'an tsaro cewa shi bai taba ko sa'in sa da kowa ba, amma su Malam Nura duk fayil fayil ɗinsu na rikicin kisan mutane ne. Amma kuma lokaci guda shi ke kilemin cewa shi a jarumi, su Malam Nuru matsorata ne, Malam Nuru matsorata ne, wanda fayil lukan shi duk kes ɗin kashin mutane ne, kamar da kai ka faɗa. Kai ko naka fayil babu abin da a ciki illa rigima cin doki da sauran abubuwan rigingimun rayuwa. Kawai su ne, kawai su ne gaba gare ka. Kaga sannan kai zaka ce mu shi Malam Nuru matsoraci. Kaga wannan kenan. To saboda haka Malam Musa, ka yi hankuri ka bar yaran ka su yi jihadin rusa hubbari, kuma ba hubbari kaɗai ba, duk inda shirka take, don Allah a taimaka a rusa ta. Wallahi muna farin ciki da wannan, muna farin ciki, muna goyon bayan ku 100%. Ku rusa duk inda shirka take, kar ku tsaya ga hubbari kawai, domin idan kun tsaya ga hubbari kawai, shirka hubbari kawai kuke gani, idan aka tuhume ku, ba zan ga muku tuhumar da za a yi muku ba, amma an tuhume ku, ku kun ka ja kanku tuhuma, in dai ba ku ganin kowace shirka sai ta hubbari kawai. Kaga nuna cewa ba ku fahimci tauhidin ku ba, kuma ya nuna kuna da wata manufa boyayya. Sannan duk tuhumar da ainihi musulmi suka yi muku, ku kuka ja kanku. Idan an ce kuna ƙiyayya da Shehu Dan Fodiyo, ku kuka ja kanku. Idan an ce kuna ƙiyayya da su Malam Abdullahi Gwandu, ku kuka ja kanku, domin ba a hubbari kawai ake shirka ba. In kuma a hubbari kawai ake shirka, nan karatun ku ya ƙare, ya nuna ku to ɗibgaggun jahilai kuke a ilimin tauhidi. In kuke kuna ganin kun fahimci shirka, ba ku fahimci ta ba ma kwata-kwata. Saboda haka muna sauraren ku zuwa wani sati, insha Allah za ku mai da hubbari ainihi hilin ƙwallo. Sannan Wani abu da na so in ruhe da shi a wannan babi shine zan yi alakantar da wannan magana da maganarsa da yake cewa wai idan muka je can magana muta ga wato cewa ya san malamai 'yan ta'adda, ha yake cewa wai a Najeriya ko cewa kai babu Allah ba abin da za a yi maka. Lokacin da wasu Malam Nuru suke rubuta takarda suna cewa mutane 'yan Shi'a su kai kansu a masallacin Shehu ko kuma su ainihi diran musu, sai yake cewa Najeriya kana da yancin ko cewa kai babu Allah kana da yanci, ba abin da za a yi maka. To yanzu ni zan tambaye ka wannan fatawa taka kai kamar yadda ka bayar. Yanzu su waɗanda suke kuka ce suna shirka a Hubbare, suna zuwa suna shirka a Hubbare, kaga wai Hubbare ya zan wurin bauta su kenan ko? To sai kuka ce za ku rusa Hubbare. To a wannan magana da kai yanzu don ka ɗaure ma 'yan Shi'a gindi cewa a Najeriya kana da 'yancin kai duk abin da ka ga dama, ko cewa kai ba Allah ma a ƙyale ka kawai. Kaga wannan dai na farko aƙida ce ta interfaith, aƙida ce ta 'yan interfaith da Nuru Khalid ke jagoranci, cewa duk abin da kake yi kawai a bakka kawai kai shirmen ka kawai. To idan haka ne, me yasa ainihi me yasa Malam Murtala kuke da awa cewa za ku rusa Hubbare? Shi Hubbare ba wurin bautar wasu ba ne kamar yadda kuke cewa? Su masu shirka a Hubbare ba wurin bautar su ba ne? Ba gari wa gari suke zuwa su zo Hubbare ba su yi shirkar da kuke faɗa? To kai menene dalilin ka? Ba 'yan Najeriya ba ne su? To me yasa zaka rusa musu wurin ibada su? Tunda Najeriya ce, ko me kai, ko cewa kai ba Allah, ba wanda zai takura ka, ba wanda zai tilasta ka, don ka kare 'yan Shi'a mushrikai akan cewa su Malam Nuru sun shaya yaƙi tsakaninsu da 'yan Shi'a. Don ka kare 'yan Shi'a mushrikai, kana ganin shirye kake ka nemo ma ɗan Shi'a 'yanci cewa a Najeriya ɗan Najeriya ne, yana da 'yanci, ba dalilin da zai sa a rubuta takarda a ce ya kai kansa masallacin Shehu ya tuba, don haka a bashi kawai ya shi'arsa. To kai ɗan Shi'a mushriki ka ɗaure mai wannan gindi. To kai menene dalilin ka na roshe ma su 'yan Najeriya masu zuwa Hubbare shirka kamar yadda ka faɗa? Me yasa kai kuma zaka ce ka rushe musu wajen ibada su? Ko ku su ba 'yan Najeriya ba ne? To in ka kalli karatunsa daga farko har ƙarshe, zaka ga tanakudi da tunka da walwala 100%. Tare cewa ya ba da lokacin da zai lakca da sauransu, kai ka ce ya zauna ya shirya yadda ya kamata ya faɗa. Amma wallahi da za ka kalli karatun daga farko har ƙarshe, za ka ce matanakudi ne kawai da ƙoƙarin huce haushi da kuma ɗaure ma mushrikan Allah 'yan Shi'a gindi kawai. Ƙoƙarin ɗaure ma 'yan Shi'a mushrikai gindi. Kaga wannan sai ka ce ba sai mu ce ba cinya ba ƙafar baya. Yanzu da mushrikan 'yan Shi'a da mushrikai masu zuwa Hubbare su yi shirka kamar yadda ka faɗa, da mushrikai 'yan Shi'a, su wane ne mafi illa a cikin musulunci? In fa Hubbare ma da wadawa ke zuwa? Ba kowa ma ke zuwa Hubbare ba, ba 'yan tsiraru ne mutane wanda ke zuwa Hubbare. Mutanen Hubbare ba kowa ma ya damu da abin da suke yi ba, ba da awa suka aza su ce ku zo mutane ku rinka zuwa Hubbare kuna shirka kamar yadda muke yi ba. Ba su da jagoran su daga cewa wai gashi ku tuwa zuwa yi shirka. Amma 'yan Shi'a nizami gare su tsayayye na shirka da rusa musulunci. Amma lokaci guda kana ƙoƙarin ka ba su uzuri cewa 'yan Najeriya ne, amma su masu su wa'yan miskinai, su waɗannan miskinai masu zuwa a Hubbare, wasu malamai ne a cikinsu, sun san lubban ziyara, sun san menene shirka, sun san menene ladabin ziyara. Ka haɗe su ka musu hukuncin kafirci, amma lokaci guda ka zo ka ba 'yan Shi'a waɗanda aka yi ittifakin zaman su arna, ka ba su wato ainihin uzuri, kuma haka na tunzura su zuwa ga musulmi kamar da za mu karanta insha Allah. Saboda haka kaga wannan yana nuna mana kawai ba ainihi da awa ce kake ba, huce hushinka kawai annan kana yi, ba karatu kake yi ba, huce hushinka kake yi. Don haka duk wanda zai daure ma ainihi dan Shi'a mushriki gindi, dan Shi'a mushriki gindi, ya dawo yana faɗa da cewa wai akan Hubbare zai faɗa, kaga wannan babu shakka yana nuna maka wallahi tallahi abin kunya ne a wajen shi, je yana da a wacce shi Ahlus Sunna ne wal jama'a, abin kunya ne a wajen shi. Saboda haka wannan kenan a taƙaice insha Allahu a wannan ɓangare da ya shafi matsalar Hubbare. Kamar da na faɗa, ba mu tare Malam Murtala ba, mun ba shi cikakkar dama ya zo da ya wato ainihi da tawagarsa da rundunarsa ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Ayubu Lukuwa, Wato su rushe shirkar da ake yi a cikin garin Sokoto ga baki ɗaya, su rusa hubbare, su rusa wurin da ake haɗa Allah da wani cewa Allah uku ne ko Allah yana da ɗa, su rusa shirkar sanda, su rusa shirkar bokanci da tsaye-tsaye da sauransu wanda ake yi a cikin garin Sokoto, duka su rusa, saboda wato cajin tauhidi ya motsa a Sokoto. Cajin tauhidi da faɗa da shirka ya motsa a Sokoto. Amma idan ya ƙare a hubbare, to babu shakka Malam Murtala yana nuna cewa kuna dai da wata manufa a cikin zuciyarku, kuna da wata manufa kawai. Saboda haka wannan kenan insha Allahu. A wannan gaba za mu takaita wannan martani abin da shahi wato ainihi matsala ta hubbari. Saboda haka insha Allahu na wannan gaba za mu gaba ta biyu shine bayanin shi Malam Murtala Asada na ƙoƙarin ɗaure ma 'yan shi'a mushrikai gindi da tunzura su cewa su je su diran ma ahli sunna, su ainihi kashe ahli sunna, su yi ramuwa, wanda wannan ba ƙaramin munafuci ba ne a duniyar musulunci, ba ƙaramin ainihi wato so kama ahli sunna wuƙa a baya ba. Duk ahli sunnan da ya kwana duniya idan ya ji wannan magana ta Malam Murtala Asada, in dai yana da son sahabbai a cikin zuciyarsa da son manzon Allah a cikin zuciyarsa, wallahi zai yi Allah wadai da shi. Ni a rayuwata na daɗe ban ga munafuci irin wannan ba. Ahlu sunna wal jama'a ka tunzure yan shi'a ka ce su je su kashe ahlu sunna, dan shi'a mushriki ya je ya kashe mai tauhidi. Wallahi tallahi wannan hadhihi nifaqatun saluliyatun, nifaqa ce saluliya, nifaqa ta gidan dan Ubay ibn Salul, ta yi muni sosai. Allah ya sa mu dace insha Allah. Za mu zawo zama na biyu sai mu yi magana akan ita matsalar shi'a da insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.